Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta ce. Babi na 17. Haka ya tsallake komai ya fita ya bar min ɗakin bai sha kunun ba. Hannu biyu na saka na runguma fuskata tare da shafa inda 'yan yatsun shi suka kwanta a gefen fuskata. Can cikin zuciyata kuma faɗi nake yi. Lallai mutumin nan ba ƙaramin artabu za mu yi da shi ba. Ya mare ni a gaban ƙanwata saboda baya tsoron kowa. Tabɗi jam. Na sake jinjina abin da ya yin cikin zuciyata. Bai wani daɗe ba ya dawo fuskar shi a ɗaure sosai. Ni ma na ɗaura tawa fiye da tashi. Ya ajiye kayan da ya shigo da su. Kayan ci da kayayyakin amfani dangin su sabulu da omo da Izal gami da Dettol. Sai kuma wani yaro da ya biyo shi da katon ɗin ruwan Eva. Ya karɓi tare da faɗin, "Yauwa Sadiku, ko ba Sadiku sunanka ba?" Ya yi tambayar ta hanyar nuna alamar wasa ga yaron. Ya buɗe food flask ɗin ya dumbuzo ƙosai ya cika wa yaron nan hannu da shi. Sannan ya zauna yana karyawa. Sai da ya gama ya shiga ya shirya ya kwanciyar shi sannan ya fito. Kwana 3 a jere bana magana da Ado. Bana ko kallon inda yake, shi ma baya shiga harkata. Zaman a haka ya ɗan fi min daɗi da sauƙi fiye da ranar kwananmu na farko. Don haka na ƙudura wa raina ci gaba da daina kula shi. Ran nan ya dawo da yamma ya yi min sallama ban amsa ba. Ya nemi wuri ya zauna maimakon ya yi abin da yake gaban shi kamar yadda yake yi a sauran kwanakin. Sai ya ce min, gaba a musulunci kwana 3 ne, in ya wuce haka ya zama haramun. Don haka wacce muke yi wa juna yau ta ƙare. Na kawo ƙarshenta ta hanyar ce miki assalamu alaikum. Na yi shiru ban amsa ba ya ce min ko ki amsa ko kar ki amsa wannan ke ta shafa. Ya ci gaba da al'amuran shi. Ganewar da na yi cewar ba zai yarda gabar ta ci gaba ba ya sa da aka aiko Baba Ƙarami ya kawo mana abincin dare. Don Sa'adatu ba ta yarda ta sake shigowa gidan ba, tunda ta ga marin da ya yi. Ina buɗe abincin na ga irin salon da aka yi, na buɗe baki zan sake jero mashi wasu baƙaƙen maganganu, saboda in samu mu ɗora a kan na da. Sai ya kalle ni cikin natsuwa ya ce min, kina so ki sha wahala kenan. In kika ce za ki rinƙa gaya min magana ai ba auren 'yan iska na yi ba. Ba kuma auren na yi a bisa wata mummunar manufa ba balle in zuba miki ido ki rinƙa zagina. Ko ki bari ne girma da arziki ko ki ji a jikinki. Shiru ne na kama bakina saboda na gane in na ce sai na faɗi abin da na yi nufin faɗan to lallai kuwa da gaske zan ji a jikin nawa. Don kan ga alama abin zai tsaya ga mari kawai ba. Ban sani ba ko shirin da na yi ne ya ɗan bashi wata dama ta tambaya ta, ɗazu na ga fura da nono a firiza. A ina kika samu? Ban kalle shi ba na ce mai mai babban allo ne ya bayar aka kawo min. To ɗan dama min mana in sha. Yanayin da ya maganar a ciki ya sa na ɗebo na zo na dama na miƙa mashi. Sai da ya kusa shanyewa na tuna ban sa mishi shuga ba. Na maza na je na ɗauko kwalbar shuga na kawo mishi tare da gaya mishi cewar ka yi haƙuri ban sa shuga ba. Na riga na saba da shan furar mai babban allo. Ya ce ai hakan ma daɗi ne da ita. Na ce um. Na ƙi yarda maganar ta ƙara nisa. Ran nan na kwana 7 a gidan Ado. A lissafi ne kawai suke guda 7, amma a tsanani sun fi kama da watanni. A daddafe muka kai waɗannan kwanakin. Shi ɗin bai yi gaba ba a kaina, sai dai daga ni har shi mun kai wani hali na tsananin wahala da galabaita. Ni dai ina cikin wani hali na tsananin ciwon jiki a dalilin wasan mugunta da wani lokaci yake yi min. Ga kuma tsananin ciwon kai saboda rashin samun barci. Yayin da shi kuma Ado yake kwana zirga-zirgar shan kanwa da su Andrew Level Salt. Kwana muke wani yanayi mara daɗi. Amma gari na wayewa sai ya manyance ya maida komai ba komai ba. Ya ci gaba da murmushin shi. Ya shirya da safe zai fita har ya gama komai sai ya waiwayo ya kalle ni ya ce min, anya kina da kirki kuwa Humaira? Na maza na ce mishi ba ni da shi. Ya ce to da alama kam, amma in ban da haka yau kwanaki 7 a nan gidan, ga Hajiyar Giyazai a cikin gida bata taɓa shigowa wurinki ba ke ma baki neme ta ba. Sannan baki taɓa ɗibar ko da ruwan gidanki ne a kofi kika aika mata da shi ba. Anya ba kya lura kiga kamar sa'a kika yi ta yawan ran da ta ga aurenki? Sannan in kika yi sakacin da ta tafi bata ci abincinki ba sai yaushe kike ganin za ta dawo ta ci? Yaushe, jibi ko gata ko baɗi? Shiru ne ban tanka mishi ba, shi ma bai matsa sai na bashi amsar ba. Ya sa kai ya fita, yana fita sai ga Sa'adatu ta shigo. Da sauri na tare ta cikin farin ciki ina tambayar ta mai yasa ba kya shigowa Sa'adatu? Sa'adatu sai yau. A hankali ta ce inna ce ta hana ni, yanzu ma yaya Ado ne ya ce min kina nema na. Da sauri na tambaye ta me yasa inna za ta hana ki zuwa wurina? Ta ce na gaya mata kin zagi yaya Ado shine ya mare ki, shine ya ce to kar in sake shigo muku gidanku.
Na yi kamar in sake tambayar ta wani abu, sai kuma dai na fasa, a dalilin shekarun nata ba wasu masu yawa ba ne, 9 ne da ita. Na jawo kazar da Ado ya kawo min jiya da daddare ban ci ba. Na tura mata tare da kayan ti. Zuba yanda ya miki ki sha, Sa'adatu. Yi ne wai don in burge ta, in ya so in ta gama sai in ce mata ta je ta turo min su Baba ƙarami. Sai ta kalle ni ta ce min na riga na ƙoshi. Da sauri na ce mata naman kaza ne fa Sa'adatu, don na san ita ɗin mai kwaɗayin naman ne. Sai ta ce i na ƙoshi, ai mu ma muna da shi. Na ce to shi kenan Sa'adatu, ki gaida innar ko? Na ce mata to. Ta tashi ta tafi, cikin zuciyata sai murna nake yi. Inna ma al'amura sun fara canza mata. Ko a ina take samun kuɗi yanzu? Tunda na san dai duk abin da take da shi ta kashe, sai kuma na tuna ai surukaye ne da ita. Ga Ahmad ɗan wanta, ga Salisu ɗan Baba Yahaya. Na kuma san dukansu za su ji da ita. Na fito tsakar gida sanye da doguwar shima a jikina wacce ta ɗan fara jiƙewa kaɗan a dalilin wankin kayan su Baba ƙarami da na sa aka kawo min na yi. Shanya nake yi a igiya yayin da su Baba da Ibrahim suke ɗakinsu suna sharholiyarsu tare da abokansu. Sai ga Ado ya shigo riƙe da ledojin sayayya biyu a hannun shi. Yana gani na fuskar shi ta sauya, ban ce miki a tsakar gida ki sa gyale ko hijabi ba? Na yi shiru ban amsa mishi ba. Ya sake yi min tambaya cikin tsawa. Kina so ne wani ya ganki a haka? Na ce a'a. To su waye za su ganni, ba yayuna ba ne? Ya maza ya takume ni ya shaƙe yana faɗin. Har abokansu da suke cikin ɗakin ma yayunki ne? Na yi shiru ina zaro ido cikin yanayin tsoro. Yana saki na ya nufi ɗakin su Baba ya ɗaga labulen. Kai duk ku fito nan, ba na hana ku shigowa gidan nan kuna mana shaye-shayen ku ba. A'a kawu, sigari ne kawai. Abokansu ne masu bashi amsa. Daidai suna fitowa suna barin gidan sumsum. Ya sake biyo ni ɗaki bayan ya gama da su ya same ni kwance akan katifa. Ga cefane na kawo, ki tashi ki yi girki. Na ce ba zan yi ba, na riga na fasa. Ya ce ki je ki yi ta fasawa, ya juya ya fita. Ado ya yi matuƙar tasa Baba da Ibrahim tare da abokansa a gaba. Har sai da Mama ta yi mishi magana a kan su, sai kuma ya sake dawowa kaina da wasu dokokin nashi masu tsananin bi. Ran nan ya dawo gida da rana, TV da kafet plasma tare da rediyo CD da kafet na tsakiyar ɗakin. Alamar dai so yake yi ya ɗan gyara falon saboda rashin fasalin shi ya yi yawa. Yana barin gidan sai ga Suwaiba ta shigo. Bayan tun da aka yi bikinmu ba ta shigo min ba. Amma kullum tana barin anguwar ta je gidan Habiba. Ban ji ta yi min sallama ba, don haka na ci gaba da kwanciyata a kan katifata a ɗakin. Ba tare da na tanka mata ba. Ta shiga kunne-kunne da jone-jone, ina jin ta sai na ji ƙawarta tana ce mata, mun shigo gida babu sallama babu gaisuwa, mun kama yi wa matar gida taɓe-taɓe. Sai kawai na ji Suwaiba tana ce mata, to nata ne? Na kawunmu ne, baki ji mama ma tana cewa duk abin da zan taɓa a gidan in taɓa shi cikin gadara na kawuna ne ba? Ita fa ga irin kayan da aka yi mata can. Ina jin haka na san da hannun mama cikin rashin mutuncin da ta zo za ta yi min, don ko ita dai na san a yanzu tsoro na take ji. A zuciyata na yi tunanin wataƙila ta turo ta ne ta tsokane ni don mu yi faɗa da ita, ta fake da wannan ta sa Ado ya sake ni. Don kuwa ko shekaran jiya ta shigo har gidan, har cikin nan falon na gaishe ta ta ƙi ta kula ni. Sai da Adon ya ce mata ana gaishe ki mama sannan ta amsa. Ina cikin ɗaki ina jin ta tana tambayar shi anya muna nan akan alƙawarinmu kuwa Adamu? Ya yi murmushi ya ce me kika gani mama? Ta ce ɓare-ɓaren da ka soma yi ne yake bani tsoro. Ya sake kallon ta cikin natsuwa ya ce mata ai bana ɓare-ɓare mama. Me kika ga na yi? Ta ce me kake zuwa yi ɗakin uwarta? Cikin natsuwa ya ce mata gaisuwa ce kawai mama, don akwai nauyi mai yawa a ce ‘yarta tana gidan nan a matsayin matata, amma a ce ba na gaishe ta. Matarka Ado? A gabana kake kiranta matarka? Ka ga inda ka sa na ji faɗuwar gaba kuwa? Ya maza ya shiga ba ta haƙuri yana faɗin, ya yi kuskure ba kuma zai sake ba. Ya ta lallaɓa mama tana ta famar tashin hankali da faɗin, wai ya wulaƙanta ta tun da ya kira ni matar shi a gabanta. Da ƙyar ya samu ta haƙura, ya miƙe ya raka ta har gida. Don haka da na ji kalaman Suwaiba na gane turo ta aka yi. Sai na fito na same ta, hannu na saka na kashe kallon na zara soket ɗin na ce, ko na kawunki ne na hana, ai na mijina ne, ɗakin mu ɗaya ni da shi. Shimfiɗar mu kuma ɗaya, ni da ke wa ya fi iko da kayan shi? Ta ce ahu, kwana nawa za ki yi a gidan nashi, ai za ki fito. Na ce to ko zan fito dai ai an ɗaura, ya karɓa bai ce baya so ba. Gashi kuma har yana zaryar gaida uwata. Suwaiba ta sa kuka ta fita, wai na yi mata gori an ce ba a son ta.
Ban san yadda aka yi ba sai kawai na hango Mama tana shigowa gida da sharɓeɓiyar dorina. Da gudu na fito daga ɗakin, ban yarda ta ritsa ni a ɗakin ba. Muka shiga kai kawun zagaye gida a ƙoƙarinta na son kama ni. Ina yi kuma ina ihun wayyo mama ki yi haƙuri kar ki buge ni, ko zan samu maƙwabta su jiyo mu su kawo min agaji. Ganin ba za ta iya kama ni ba ya sa ta shiga ƙwala wa Ibrahim da ke gida kira, wai ya zo ya riƙe mata ni. Da gudu na yanka na yi waje don na san zai iya kama mata ni ɗin, don ta buge ni. Karaf muka haɗu da Ado a zaure. Lafiya? Da sauri ya tambaye ni bayan ya buɗe hannayen shi gaba ɗaya ya tare hanyar da nake nufin wucewar. Jikina yana rawa kamar yadda muryata ma take yi saboda na riga na tsorata. Mama ce ta sa Yaya Ibrahim ya kama mata ni wai za ta buge ni. Shiru ya yi na wani ɗan lokaci nuna alamar nazari kafin ya buɗe baki cikin natsuwa ya ce min, to mu koma ciki. Kuka na soma yi mishi saboda na riga na tsorata, ba kuma na son gidan, dama kuma a matuƙar takure nake. Ki yi haƙuri mu koma cikin tare, in kin yi min haka zan ji daɗi don zan ga kamar kin mutunta ni ne. Mun juya za mu shiga cikin gidan muka ji Mama tana cewa Ibrahim, ai ni na fasa kwana 90 ɗin ma da na ɗibar mishi tunda tun ba a je ko ina ba har ya fara canzawa. Ni ina tunani kar ma dai washe-washen da nake ganin uwar a cikin kwanon shi ne. Tana ganin na shiga ta katse maganarta tana tambayar ta, ai dawowa ta kika yi? Ai kuwa za ki. Bata gama ba Ado ya shigo. Ni na dawo da ita mama, ai bai kamata ta fita ta bar gidan baban nan ba. Ni ne nan na ce ta tafi ta je duk inda za ta, auren nata ya ishe ni haka. Ai ran nan ma da na yi maka magana kan zaman naku ya ishe ni cewa kai to ko za a rabu da ita ai za a rabun ne akan ta yi laifi. Ba haka kawai ba. To yau ta yi sai ka sallame ta. Me ta yi? Ya buƙaci sanin cikin natsuwa. Mama ta kwashe bayanin da Suwaiba ta yi mata ta gaya mishi. Ya ce ki yi haƙuri mama, amma ya yi daidai a ce an sake ta akan Suwaiba. Ni na fi so ki bari sai ta yi wani abin da ya shafe ni ko ya shafe ki, wanda kowa ya ji daman ya san muna da hujja ba za a yi ta zargin mu ana ɓata mana suna ba. Amma Suwaiba ai ƙanwarta ce, kuma ni kawunta ne, mutane ba za su gamsu da hukuncin saki a kanta akan Suwaiba ba. Sannan kai Ibrahim kar ka fara a ce maka ka kama ta ka kama ta. Da sauri mama ta tambaye shi to don me za ka faɗi haka shi ba wanta ba ne? Ya ce wanta ne mama amma ita ɗin matar aure ce. Shi auren kuma amana ne, daga nan kuma zuwa ranar da zan ce ba na yin shi to zan tsare wannan amanar. Don haka kar ya fara yin hakan kawai. Kalaman na Ado da yanayin da fuskar shi ta nuna ya sa daga mama har Ibrahim jikinsu ya yi sanyi. A hankali ya matso kusa da shi tana tambayar shi anya Adamu ba su yi maka komai ba? Anya ba ka ɗanɗani haukace aka sa maka ba? Tsoro fa nake ji kar su juyar min da kai, su ƙwace ka. Dubi yadda ranka ya ɓaci a kan al'amarinta, wai har ni kake faɗa ma magana. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.